لم تنتخب أمريكا، طفيلية وقحة معتدية سافرة حضرت إلى منطقتنا. الشعوب لا تريد أمريكا، على أمريكا أن ترحل، بل علينا في يوم من الأيام إن لم ترحل أن نطردها إن شاء الله. هذا من حقنا وليس من حق أي حكومة، أي حكومة من حكومات بلداننا أن تمنع الشعوب أن تجهر، أن تتحدث، أن تنطق بالموت لأمريكا والعداء لأمريكا، بل حتى في يوم من الأيام الحرب والمواجهة ضد أمريكا. نعم، نحن لا نريد في عراق علي والحسين أكبر سفارة أمريكية في العالم، لا نريد ذلك. نحن لا نريد القواعد الأمريكية في العراق. ماذا تفعل؟ إلى متى أيها المسؤولون؟ إلى متى تبقى القواعد الأمريكية والمستشارين والقتلة في العراق؟ اطردوهم، وإلا سوف يأتي يوم وسيأتي هذا اليوم آجلا أم عاجلا، أردتم أم لم تريدوا، هذا الشعب وشعوب المنطقة ستطرد أمريكا إن شاء الله بقواعدها وبسفاراتها إن شاء الله. أمريكا والحكومة الأمريكية منتخبة في
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، يا إخوان المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wannan zama musamman da mu yi sa ne sabida wayar ma juna kai akan lamarin da ke faruwa. Kada ku bi wasu wawaye su wawantar muku da kawunanku gurin bijire ma Iran. Idan ka bijire ma Iran, to ba matuka kenan kana goyon bayan Isra'il. Isra'il kasan kafirci ne, Iran kuma kasan musulunci ne. Sunan kasan ma Jamhuriyar Musulunci ake kiranta. Sannan ka zo kana kushe ta, kana cewa munafurci ne ko ha'inci ne ko kaza kaza. To idan ka kushe Iran kana matsayinka na musulmi, to faɗa min wani kasa da ka mara ba shine kasan kafurai kenan. Ya gwada cewa kana tare da kafurai azzalumai, baka tare da musulmai masu imani. To dan uwa, wannan abun an fara sa ne ta wani ɓangare daban, amma yanzu kuma abun ya koma wani ɓangare daban. Kuma maksudin ma na wannan rikicin da ya sa aka fara sa, an fara sa ne saboda kin musulunci ne. Wallahi duk wannan abun an fara sa ne saboda kin musulunci ne. Saboda an ce kada Iran ta mallaki makamin nukiliya. Kasashen da suka mallaki makamin nukiliya kusan kasa bakwai, duk kasan kafurai ne. Kasan musulmi ɗaya ne kawai take da makamin nukiliya, sai Iran take ƙoƙarin mallaka yanzu ta biyu. Amma kaji su kafurai arna ba su yadda ba kasan musulmi ya mallaki nukiliya, amma su sun yadda kasashen su mallaki makamin nukiliya. Muna fahimta da ka gane wannan abun da kyau. Wannan abun ana yakanka ne su fa a gurin arne ba ɗan Shi'a, kai kasan ba wani Izala, ba wani salaf, ba wani ɗarika, wannan duk kai kasan waɗannan sunaye. Su a gurin su musulmi kawai musulmi ne. Duk wanda ya yarda da kalmar shahada su a gurin su musulmi ne. Duk mai sallah musulmi ne, ba ruwansu da wani akida. Kamar yadda muke ganin kamar kansu a haɗe duka, to su ma haka suke mana ganin kanmu a haɗe duka. Ittabi mu gane wannan abun da kyau, saboda babu yadda za a yi mai imani ya kyamaci kasan Iran saboda akida cewa su ɗan Shi'a ne. Saboda cewa su ɗan Shi'a ne dai saka mai kyamace su, wannan ba hujja ba ne ba. Saboda cikin rukunin musulunci guda biyar babu ɗaya da suka bari, duka suna yin su. Ta wasu af'al ne kuka bambanta, to bambancin af'al ba zai raba wannan alaka ta musulunci ba, babu, ba ta taɓa rabawa ba wallahi. To idan kai kana kinsu saboda su ‘yan Shi'a ne, to kana son Isra'ila kuma saboda su Yahudawa ne? Allah ya ce, "Ya ayyuhal ladzina amanu la tattakizul yahudu wan nasara awliya'u minkum." Kada ku riki Yahudu da Nasara majibantan lamarinku. Shin yanzu da ka ki musulmi, kasan musulmi, kasan Iran, Ka zo ka ce su munafukai ne, ba ka son su saboda su me? Saboda su ɗan Shi'a ne, sai ka zo ka goyi bayan Isra'ila, su kuma Yahudawa kafirai ne, ko kuma yaya? Menene tunaninka ko menene tunanin malaminku? Idan mun ce muku yawancin wasu malamin da suke ƙoƙarin nasarta kansu da masu ikirarin suna jahilai ne, wawaye ne, wawaye ne a tunani, sai ku ce mana kaman ko kinsu muke. Hauka ce. Ba mai hankalin da dai kisu, ba mai hankali da dai taɓa kin musulmi ɗan uwansa. Al musulu akul musulu, musulmi ɗan uwan musulmi ne. Abin da ya samu musulmin yamma ta duniya ya samu musulmin gabar, abin da ya samu musulmin kudu ya samu musulmin ina arewa, abin da ya samu musulmin kudu ya samu musulmin gabar da arewa da yamma ko ina. Idan an soki musulmi, da ka ji hauci a cikin zuciyarka, da ka ji bakin ciki a cikin ranka. Saboda haka musulmi ɗan uwan musulmi ne. Ɗan uwana, kalman shahadan nan mu riƙe ta, saboda karkace ka san fa su Yahudu, ka san arna fa. Allah ya baka labarin sa Qur'ani, Allah ke ce maka yurbunakum bi afwa'ihim wa ta'aba qulubuhum wa aktsaruhum fasiqun. Shin ba ku gani ne Isra'il take wahal da Palestine, take shutar da su, ta kona musu komai, ta kashe yaran su kanana? Amerika ta sa baki? Amerika ta yi magana? Ba ta sa baki ba. Amerika ba ta yi magana ba, ba ta ce komai ba, ba ta ce a daina kai ma Palestine hari ba. Amma yanzu ka gani da ya ce kasan Palestine, kasan Isra'il, ƙasar Yahudawa ne, kasan kafirai ce, kasa ce ta arna, da kasan musulmi yake cin galaba a kanta. Kaji ya fito ya ce a fito a janye ko? Sai har yanzu kai baka gane ba, har yanzu kai baka waye ba, kana cewa eh, a duk abu ɗaya ne. Ta ina abun ya dawo ɗaya? Cin Isra'ila kai suke da ƙananan yara da jarirai? Cin Palestine ba ƙananan yara ba jarirai? Amma me yasa bai fito ya ce Isra'il ta janye wuta da take akan Palestine ba? Su kan ba mutane ba ne? Me yasa bai faɗi haka ba? Saboda arna ce dan uwan, saboda ana kashe musulmai ne ƴan uwanmu, ba nasa ba ne ba. Burinsa damu a gama da musulmai ne. Yanzu kuma tunda musulmai suna cin galba akan arna, to kaga yanzu kan ya sa baki da ya ta mu kaza a zo a janye. Wallahi, wallahi da a ce Isra'ila take cin galba akan Iran, bare ce komai ba wallahi, sai dai ya ta taimaka musu su ta kasa. Ya kamata duk mai hankali ya hankalta, duk mai ganewa ka gane, arne ba zai taɓa son ka ba. Duk yadda arne da ya kusance ka ya nuna maka ku abu ɗaya ne, kasa ɗaya kuke, ya yarda da kai, ya aminta da kai, menene, yana samun dama kanka wala da kashe ka. Na rantse maka da Allah, dama kawai da ya samu kanka na sekon 2, wallahi dai kawai da kai a duniya. Saboda arne ba abin yadda ba ne ba. Allah ya mana bayanin su. Amma ina mamaki ƙasashen musulunci ma manya-manya da suke alaka da ƙasashen kafirai, suke yadda da su, har su ɗauki dukiyarsu su ba su bashi. A je a sayi makamin da za a zo a kashe ƴan uwanka musulmai. Kuma sai kashe daidai ne, saboda wasu na gudun kada mulki ko wani abu ya kubushe musu. Shin su suke za su zaɓe ku ko kuma mu muke zama zaɓe ku? To haka wannan abun mu gane, mu farka. Wannan abun cutarwa ne kuma zalunci ne. Don haka kada ka taɓa kin Iran saboda su ƴan Shi'a ne, kada ka taɓa kin su wallahi. Ka so Iran soyayya ta asali, soyayya ta gaskiya, kuma ka ta musu addu'a da fatan alkhairi. Wannan shine gaskiyar magana. Don haka mu muna bayan nan. Kuma wallahi abun da ma akwai wata hadisi da na gani, inda Nabi ke cewa, an hadisi yana cikin Bukhari, hadisi na 2830 ko, an Abi Hurairah, an Abi Hurairah radiyallahu anhu ko, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, inda Nabi ke cewa akwai wasu mutane waɗanda in Annabi ya tura, wato ma'ana in Annabi ya tura mayakansa su tafi yaki wani guri, ko ya tura wata al'ummansa ko wasu wato rundunansa su tafi yaki. To akwai wasu wadda suke zaune ko akwai wadda suke zaune a cikin gari wadda ba su samu daman zuwa ba saboda rashin iko na rashin lafiya ko rashin iko na wasu dalilai yasa ba su je wannan gurin ba. To mu ma saboda wani iko ne da wani dalili, amma muna nan muna ta muku addu'a. Amma duk inda kuke muna nan Muna tare da ku. Faqala bil madinati la rajulun ma sirtum ko ma sirtum fasiran wala qadatum wadiyan illa kanu ma'akum habasahumul marid. Waɗannan mutane idan sun tafi yaki, lokacin da bai tura wasu jagorori runduna su tafi yaki wani guri, to akwai wasu mutane wanda suke zaune a cikin gari ba su samu daman zuwa ba. Amma fa duk wani kwari ko wani daji ko wani sunku da suka shiga fa suna nan tare da su, su suna nan a gida amma zukatansu na can tare da su. To mu ma zukatanmu a nan suna tare da ku Iraniyawa, muna son ku kuma muna kaunar ku kuma muna nan ta muku addu'a. Allah ya taimake ku, Allah kuma ya ba ku nasara, Allah ya kaskantar da kafirci da kafirai, Allah kuma ya ɗaukaka musulunci da musulmai, albarkan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma yan uwa, mu daina fariya saboda mun ga Iran tana ta cin galba, mu dinga ta shin fariya muna da ba haka. Kaga su ma dai fala lokacin da ake cin galba akan ainihin su ɗan uwanmu ɗan izalan Palestine, wallahi hatta kafirin nan suna ta da ga mutum a status ɗinsa ya saka yana nuna farin ciki da murna akan abun da ke faruwa, yana jin daɗi. To amma yanzu gashi Allah ya kawo sakayya ko. To ba wai dariya da mu dinga yi da murna ba, a in da mu yi dariya da murna, mu yi dariya a cikin zukatanmu, mu ɓoye murnan mu cikin zukatanmu, saboda shi yaki yana nan kaman adashi ne, yin yau wannan ya ɗauka, gobe wancan dai ɗauka. To amma sai dai ci musulmi ba zai taɓa asara ba, ko an ci galba a kansa ko ci ya ci galba, musulmi ba zai taɓa asara ba. Musulmi ci in an ci galba kansa ya shahada, in kuma ci ya ci galba na to wannan ma kuma ya kyau, musulmi aikinsa ba ta taɓa asara. To don haka ɗan uwa, mu daina nuna farin ciki kamar muna alfahari kamar abun kaza kaza Iran kaza, mu daina gata da wannan duk, mu janye wannan abun, mu daina, ba abu ne wanda yake da kyau ba, saboda wata hadisi, saboda wata aya na Qur'ani cikin suratul Tauba, laqad nasarallahu fi mawadina kasiratan wa yawma hunainu idza a'jabakum kasiratukum falam ankum shay'an wasaqat alaykumul arba bima rajata summa walitum mutbiyuna. Allah ke cewa lallai hakika Allah ya baku nasara a gurare da dama, gurare da dewa. Allah subhanahu wa ta'ala ya baku nasara, amma banda wannan ranar yakin Hunainin, saboda kun shika da abun mamaki mai yawa, kuma kun kasance kuna alfahari da cewa ku dinnan kuna da kayan yaki, kuna da rundunoni, kuna da mazaje, su kuma wanda abokanayen gaban kun ɗin kaman su ɗan kaɗan ne, aka yi bayani ko kaman su ɗan kaɗan ne, kaman sun raina su ma, kaman suna su ba su kai ma su yaki da su ba. Amma fara yakin kawai Allah sai ya janye tallafinsa a kansu, sai suka dawo kuma wato suna gudu, wasu suka yi shahada a gurin. Gashi nan yawansu da makaminsu kabbe musu amfani ba. Ga yadda kasan ta yi faɗi, amma sai ta musu masi, sai suka dawo suna ɓuya a bayan Annabi. Ga kasa fa da faɗi ciki, ya kamata kasa ta wadace su gurin gudu saboda su sirar da rayukansu, amma me sai suka dawo kasan sai ta takure su ta musu ɗan kaɗan, suka dawo suna ɓuya a bayan wa? A bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suka dinga juyawa suna gudun kafirai. To daga saboda idan ana rikici irin wannan, don ka ci galba kada ka dinga dariya kana murna, a babu lala, ka bi komai a hankali, kai murnan ka ciki, kai dai kawai mai addu'a ne, kai dai mai addu'a ne. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita. Allahumma in tahalliku hadhihi al-isabati min ahli al-islam la ta'budu fil ardi. Allahumma munzil kitaba sari'an hisaban ko ahzimmal ahzabi. Allahumma ahzimmahum wa zilzilahum. Waɗannan kafirai ko arna idan suka ci galaba akan musulmi fa da dawo ba mai bautar Allah a wannan duniya, da dawo ba mai bautar Allah. To Allah ka girgiza su, Allah ka jefa tsoro a cikin zukatansu, Allah ka ba mu sa'a, Allah ka ba mu nasara, Allah ka taimake mu, Allah ka kaskanta su, Allah ka kunyata kafirci da kafirai, Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmi. Wannan shine addu'ar mu. Allah, Allahumma izzal Islam wal muslimin Allah ka kara ma musulunci izza da ɗaukaka da buwaya. Allah ka kare addininka. Allah ka kaskantar da kafirci da kafirai. Allahumma naja wansur muslimina wa kuzul kuffara wa hadhihi balin. Allah ka sayar da musulmai, ka ba musulmai nasara a ko ina suke, a duk inda suke. Wa kuzul kuffara, Allah ka kama kafirai ka riƙe su. Allah ka shiryar da su akan bata a cikin duhun jahilci. Wannan shine addu'an mu ga ainihin kafirin duniya. Saboda kada ka taba taka jiki ka ce arne na son ka, wallahi ƙarya ne. Duk yadda kuke abota da shi, in ya samu dama wallahi kai ne number one. Wannan shine gaskiyar magana. Lallai laisa sawa'ukum, Qur'ani ya ce arnan duka ba iri ɗaya ba ne, akwai arna masu amana ɗan dama dama, amma dai Allah ce wa aksaruhum fasikun, mafi yawan su fasikai ne. Tabbas haka Allah ya ce wa aksaruhum fasikun, mafi yawan su fasikai ne, ana samun ɗaiɗaiku ɗaiɗaiku daga cikin su. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace, Allah kuma ya taimaki menene ainihin musulunci da musulmi. Allahumma ansir iraniyun ala aduwahun, Allahumma ansir iraniyun nasaran azizan wa kunu biha unan ala man a'daihin wa hizzuhun min kaidil kaidina wa makarul makirina. Allahumma adilla kulla dawlatul ta'addina al-Iran wa tashbiran alaiha. Allahumma adilla kulla man ya'di Iran wa awfuhu fi sharri amaliha wansur haqqa wa ahliha wa kunu ma al-mustakfiina min ibadika. Allahumma awabal Iran an kusuratiha ajal an kusuratuha ajalan ghayra ajalan ilaiha ma fataha wa abdalaha khayra ajalan ghayra ajalin ya arhamar rahimina. Allahumma ansir iraniyun fi kulli waqtin wa hini. Allahumma ansir iraniyun fi kulli rizqin wa makani, fi kulli zamanin wa makani, wa aidiha binasarika wa hifzha bihifzika wa waqfiha lima tuhibbuha wa tarbaha. Allahumma hifz junud al-iraniyun وهم شعبها من كل سوء وجعلها من عبادك الصالحين وانصرهم على من أعدائهم، وانصرهم على من أعدائهم. اللهم أعرب قلوب عدوكم وعدو النبي محمد صلى الله عليه وسلم وزلزلوا أقدامهم وشتت جمعهن وانصر دينك وعبادك المؤمنين. اللهم أبطل كيد كل من يقتل للمنافقين والظلم والحسد البلد الإيراني والمسلمين. اللهم أطمس بصيرتهم ورد كيدهم في نورهم وجعل تدبيرهم تدميرهم. إنك على كل شيء قدير. سنلقيه في قلوب الذين كفروا الرعب. Sanulqi fi qulubil ladzina kafaru ru'ba. Allah ka jefa tsoro cikin zukatan masu ru'ba, masu alfahari. Mu muna da kaza, da mu kama sararin samaniyansu, mun san inda yake. To Allah subhanahu wa ta'ala ya kaskanta ku, Allah ya wulakanta ku. Duk mutum da cutar da mu, mu ba ruwanmu da shi wallahi. Ba ruwanmu da shi, ba ruwanmu da shi. اللهم أنصر إيراني على إسرائيل وزدهم قوة وثابتا وكونوا مع المستكفئين من عبادك. اللهم دمر الكفار، اللهم دمر المنافقين، اللهم دمر الكفار في إسرائيل. اللهم أنصر عبادك المستضعفين. اللهم أنصر المسلمين في إيراني وحفظها من كل سوء الكفار. نحمد الله سبحانه وتعالى على من يمن به علينا من نصرنا وتوفيقنا. كيف نتوجه من شكر جزيلا نشكر إلى قائد الجيوش إيراني على جهوده مشكورتها في همتها كرامتها بلدها وأوفوه ما القبايا الحق في علمها. اللهم حفظ الإيران ودفع عنها كيد الكائدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.